Bismillahi Rahmanir Rahim. Wata Kishiyar, kashi na huɗu.
Miƙo masa wayar ta ya karɓa, suka yi sallama da dadan, sannan ya kashe. Ya kai hannu zai riƙe nata, ta yi saurin janyewa. Sai ya girgiza kai kawai ce, "Ki kwanta ki huta, bari in je, mun makara. Idan mun taso zan ga dakta, an ce bai shigo ba yanzu, in ji yaushe za a yi discharging ɗinki." Bata amsa ba, shi ma bai sa rai ba. Don haka ya ja ƙafafunsa ya fice yana sake kallon wayarsa don ganin da gaske sun makara ɗin. Asma'u kuwa da harara ta raka shi kafin ta zumburi baki tana gunguni. Ta ce, "Wato in dawo ka ci gaba da gallaza min ko? To babu inda za ni, sai na tatake aljihunka kat na huta wallahi." Ita kaɗai ta yi sababi har bacci ya ɗauke ta, sannan ta yi shiru. Bashir kuwa sauri-sauri ya kai yaran, an rufe musu gate, da kyar suka karɓe su. Suna ta masa ƙorafin idan suka sake makara ba za su karɓe su ba. Bayan ya ajiye su ya wuce nasa aikin da bai yi zaton zai yi amfanin komai ba yau. Gaba ɗaya shi ma ji yake kamar ba shi da lafiyar. Ga wani mugun bacci da yake ji, idonsa ya masa fici-fici har wani yaji suke masa. Haka ya lallaɓa ya ƙarasa ofis ɗin. Gombe. Bayan da Dada ta ajiye wayar, sai ta mai da hankalinta kan yayarta Adda Fatu, wadda ta yi kamar bata gane mai dadan da Bashir ɗin suka tattauna ba. "Ashe Ma'uce ba ta da lafiya, ta yi ɓari, suna asibiti," dadan ta faɗi. "Allah sarki, Allah ya bada na aiki," Adda Fatu ta amsa. Haranta kuwa murna ta yi. Gara ma da cikin ya zube. Ita duk waɗannan 'ya'yan da ta zuba ba za ta haƙura ba, ta bar wa Amira ita ma ta samu rabanta. Ita dai fatanta Allah ya sa ba ita Amiran ta gado ba, dan ta fara ganin take-taken haka. Sai ta gyara zamanta tana faɗin, "Kin ga dama magana shirye-shiryen tafiya Legas ɗin nan ce. Lokaci na ta tafiya. Ya ce zai turo mata kuɗi ta siyayya a nan kafin ta tafi. Yadda kin ga da lokacin haihuwa yayi, tahowa kawai za ta yi, komai na jiranta a nan. To kuma na ga yana nema ya shiriritar da magana. Ga yarinya kuma ko baccin kirki wallahi ba ta iya yi. To Allah ya haɗa ta da jarababban ciki. Gara dai ya zo ya tattara su su tafi, don ni kan na fara gajiya gaskiya." Kallanta kawai Dada take. Ita kan Adda tana bata mamaki kuma tana bata kunya wallahi. In ba haka ba ina ita ina irin wannan magana. Ai tsakaninsu ne can. Amma ita babu ruwanta. Tana manta cewa matsayin surika take a gurin Amira. Ba kuma kowace magana ce kamata ta riƙa yi da ita ba. Da kyar ta buɗe baki ta ce, "To a da ina ganin siyayya ba wata matsala ba ce. Tunda idan kaya ne ai a can Legas ɗin ma sun fi mu. In ta je sai su siya a can su turo. Kuma ni da zaki ji ta tawa ma, da ta yi haƙuri ta yi zamanta a nan. Tunda yana zuwa sati 2. Don gaskiya abin da ake shirin yi ba adalci ba ne. Yarinya na Asma'u mun mata abubuwa da yawa. Ni wallahi har kunyarta nake ji. To yanzu kuma aka ce wannan gaskiya ya zama da ɗaukar alhaki kuma gaskiya." Ban gane ba Nafi. Me kike nufi da ta haƙura da binsa? Ko biki gane halin da yarinyar nan take ciki ba ne? Yarinya tana buƙatar miji a kusa da ita. Idan kuma ba halaka ake so ta faɗa ba sai in ji. Ni fa na gane take-takenki. Kina so ki fifita bare ne akan ‘yar uwarki ko Nafi? Kuma da kike zancen za a shiga haƙƙin Asma'u, ita Amira da ba uwa ce ta haife ta ba, ai ba a shiga nata haƙƙin ba ko? Adda Fatu ta faɗi cike da jin haushin Dada. Sai Dada ta gyara zama tana cewa, "Ni ba haka nake nufi ba. Amma gani na ai tun farko tare suke a can. Yanzu ko cewa aka yi su riƙa zuwa, idan wannan ta je ta kwana 2 sai wannan ta je. Kin ga ba mai yiwuwa ba ne. Tunda Asma'u tana aiki a garin. Ba kuma zai yiwu mu ce ta bar aikinta ta dawo nan ba. Tunda idan Amira ce a matsayinta, mu ma ai ba za mu bari a mata haka ba ko? Ni dai a nawa ganin a da, a yi haƙurin shi ya fi, a zauna lafiya. Tunda har komai ya daidaita a tsakaninsu, ba na son wata rigima ta sake tasowa. Kin dai san sharaɗin da malam ya kafa min, don Allah ba na so ya sake ganin laifina a kan lamarin gidan Bashir." Sai a dafa ta ta miƙe, nan da nan ta fara sababi, tana ta faɗin maganganu inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ga baƙin cikin rashin samun biyan buƙata a gurin Bashir, ga shi da alamu wannan karan Nafi tana nema ta bata matsala. Amma ina, ba za ta sabu ba, wallahi dole ta san abin yi. Ta miƙe, har lokacin tana masifa ta nufi ƙofa. "Wato Nafi kina ganin yanzu kin kai matsayin da zaki ƙalubalance ni ko? Kin manta duk halaccin da na yi miki, duk abin da na miki a rayuwa kin manta, saboda ƙasa ta daɗe da cinye naman Baffa da inna, dole ki watsar da maganar su. Tunda kina ganin ke ma yanzu kin kawo ƙarfi. Na gode, zan kuma tafi, amma ki sa a ranki baki da sauran wata ‘yar uwa da ta rage miki a duniya. Tunda kin zaɓi matar ɗanki a kaina da ‘yata, shi kenan Nafi. Na yafe wa duniya ke." Ta ƙarasa tana rushiya da kukan munafurci.
Wanda da shi take cin galaba akan Nafin. Ta kuwa sami yadda take so, dan nan da na hankalin Dada ya tashi. Ta shiga son nuna mata ita fa ba abin da take nufi kenan ba.
Idan har da gaske kina son na haƙura, ni dai kawai ki san yadda zaki ki sa Bashir ya ɗauki Amira ta koma kusa da shi. Kuma ba zai yiwu ya ce zai kwashe su duka ya ajiye a can ba. Sai dai ki sa shi ya dawo da ɗaya ya ɗauki ɗaya. Idan kika yi haka shine kaɗai zai sa na haƙura. In ba haka ba ko wallahi ki sa a ranki baki da wata ‘'yar uwa fata a raye.
Ita dai da son su rabu lafiya ya sa ta amince mata. Dole ta haɗo ‘yan kuɗaɗen hannunta 30,000 ta bata, ta ce gashi nan ta kai wa Amira ta riƙe kafin Bashir ɗin ya zo, sai a san yadda za a yi. Haka ta raka ta Haget, Adan tana sake jaddada mata fa tana nan tana jira zuwa sati mai zuwa. Haka suka rabu. Ta sauke numfashi bayan ta dawo cikin falo ta zauna. Gaba ɗaya ta rasa ta inda za ta kama kan wannan al'amari. Har ga Allah ba ta so ta sake yin wani kuskuren akan na baya, amma ya za ta yi da Adafatu? Ita ce ‘yar uwarta tilo kaf a faɗin duniyan nan, kuma ba ta da kamarta. Adan ta yi mata komai a rayuwa, ya kamata a ce ita ma ta saka mata da abin da ta mata. A zatanta auren Bashir da Amira ya isa tukuicin kyautatawar, amma sai yanzu take da na sani ma akan aikata hakan. Domin kamar ta buɗe wata ƙofa ce da Adan ta maida ita kamar birin wasanta. Ko da yaushe cikin ɗaga mata hankali take tunda aka yi wannan auren da ita dai bata ga amfaninsa ba, in banda ɓacin rayuka da ya janyo da yawa. Shigowar Nazir autanta ya sa ta ɗago ta kalle shi. Yanzu na haɗu da fitinanniyar yayarki a hanya, sai da ta yi min fashin 10,000. Gaskiya da ki riƙa yi wa Adda faɗa, abubuwan da take ba sa dacewa. A yanzu fa ga kuɗi a hannunta, amma ta tsaya suna ta faɗa da ɗan Nafef don ya ce 200 zai kai ta gida. Allah ya rufa asiri kawai Naziru, amma ni lamarin Adda ya fara bani tsoro. Yanzu ma fa ka ji abin da ya kawo ta. Tiriyan tiriyan ta labarta masa abin da suka yi. Wallahi da ki kiyayi matan nan. Ni dai ina ganin ma kamar asiri take miki, shi yasa kike wasu abubuwan. Idan ba haka ba, dan ta riƙe ki ai ba bai wata bace ki da za ta riƙa juya ki yadda ta so. Tun farko abin da muka guda kenan a haɗin wannan auren. Amma kika rufe ido kika ce sai an yi, zumuncin ku zai ƙara ƙarfi. To gashi nan dai ba a je ko ina ba, kin zo kina da na sani. Shi ma yayan ban ga ƙaddarar da ya gani a jikin wannan mara mutuncin yarinya ba, da har ya yarda ya aure ta. To Naziru ya zan yi? A da ‘yar uwata ce, ba ni da kamarta, kai ma ka sani. Kuma farin cikin ‘ya'yanta shine nata. Idan ban yi mata ba a rayuwa, wa zan yi wa? Ai kuwa gashi nan, kafin dai ki sake yanke hukunci sai ki tuna cewa auren ki ke ma yanzu lilo yake. A garin faranta mata kuma mu ba za mu so a ce uwarmu ta shiga zawarci a wannan shekarun ba. Ya faɗi yana miƙewa don ya fita, dan da gaske bala'in haushin Addan yake ji, har ma da dadan da yake ganin tana biye mata ne kawai. Allah ma ba zai sa ba Naziru, zan lallaɓa ta, insha Allahu babu abin da zai faru. Dada ta faɗi ita ma tana miƙewa don nema kanta abin da za ta ci. Ko karya ba ta yi ba Adan ta doko mata sammako. Adafatu. Bayan barinta gidan Dada gaba ta ƙara, don ko ba za ta koma gida ba yanzu, don tana Amira ta gaya mata matar ta zo karɓar kuɗinta, ga tana a tsakar gida tana ta zuba rashin mutunci. Akan Adda ta fito ta bata kuɗinta, sun ce mata bata nan amma ta ƙi yadda. Gara ta ƙara gaba, ko Allah zai sa ta dace ta samu wani abu, ko da taimakon da zai sa Bashir ya turo musu kuɗin ne. Gidan Aminu ya tajiya Balaraba ta wuce, ta samu Balaraban a ƙofar gida an kira mata mai Nafef za ta fita unguwa. Fati daga ina haka da safiyan nan? Ta faɗi tana ƙoƙarin rufe gida. Ke zan tambaya Balaraba, ke da na san sai kin kai 12 ma biki tashi ba. Ta ina kishiya na neman sabota ni, ina nan ina ta bacci. Kin ganni yanzu a hanya nake zan tafi neman taimako. Balaraban ta faɗa tana jefa mukulli a jaka. Ai kuwa mu je dan nima matsala ce ta kawo ni. Ma tattauna a hanya. Dan suka faɗa Napep, Balaraba ta faɗa masa inda zai kai su. Suna tafiya a dafa tana jero wa Hajiya Balaraba matsalarta. Ni ma na rasa wani irin shegin yaro ne Bashir ɗin nan wallahi. Na je gun malaman nan, na je gun ‘'yan bori, amma an kasa cin galaba a kansa. Ke har fa na fi ganin aikin kisa idan ta yi masa akan na asirin nan wallahi. Dama da nafi nake samun yadda nake so a gurinsa. To ita ma na ga alama tana son ta min bore. Ga shegiyar mai kayan can da kika haɗa ni da ita. Bashi kamar na masifa, na kasa biyan ta? Tab, ai sai da na gaya miki dama. Ita fa Indo idan kika ci bashinta, wallahi toshe miki hanyoyin samu suke, amma kika ce ba komai. Shi yasa kika gani sai da kuɗi nake harka da ita. San ba ta da sabo, akan 1,000 sai ta keta miki rigar mutunci. Ai na gani kuwa, yanzu haka fa tana can gidana tana ta tijara.
Ni dai na ce su Ummi su kulle min ƙofa, kar su bari ta shiga, bari ta ɗaukar min wani abin. Kuɗinta 200,000 ya saura. Da mun samu kan Bashir zan tattara na biya ta, mun rabu kenan. To ai shi wannan yaron fa sai kin dage masa gaskiya. Amma bari mu je nan gurin. Maman Lurwani ce ta kwatanta min. Ta ce aikinsa sha yanzu ne magani yanzu. Shi ya mata aiki akan Isa ya saki kishiyoyinta duka biyan rana ɗaya. Yanzu biki ga yadda take shana a cikin gidan nan ba. Ita kaɗai, cewar Balaraba. Ki ce Allah, ashe gara da na yo nan. Allah ya sa ƙarshen wahala ta kenan. Ko kuma farkon wahala ki ba. In son samu ne in kafa Amira da kyau, sannan in waigo kan nawa ƙananan ƙwarin. Ko da yake, ni da zaman su ma da babu duk ɗaya, aikin sani. Haka suka ci gaba da tattaunawa har suka isa unguwar da aka mata kwatance, sai dai ta kasa ganewa. Sun yi tambaya, kowa ya ce bai san mutumin da suke nema ba, kuma ta kira lambar Maman Lurwanin a kashe. Kamar Adda za ta yi kuka, ta kalle ta ta ce, "Yanzu Balaraba, ya zami dan Allah? Wallahi na gama sakaran waraka ta zo." Kafin ta bata amsa, mai Napep da tun da ya ɗauko su bai ce komai ba. Tsab ya gama naɗe hirarsu ta voice note da ya kunna tare da fahimtar matsalar kowacensu. Sai ya kashe mashin ɗin ya ce masa bari ya kama ruwa kafin su gama yanke shawara. Can nesa da su ya je, ya zaro wayarsa ya shiga kiran abokinsa. A ransa yana ayyana banza ta faɗi. Daga ɗaya ɓangaren aka ɗaga wayar ana faɗin, "Ungulu ba kya jewar banza, da alama ta samu." Ya yi dariya kafin ya ce, "Yi maza ka shirya area, ka duba WhatsApp, na tura maka da saƙo, nan da minti 20 za mu ƙaraso idan ta setu." Ɗayan ya bushe da dariya ya ce, "An gama ƙwaro, kamar ka san wallahi dama ina ta lissafin inda za mu samu kuɗin yi wa Latifa anko. Gashi ta matsa min kwana 2, ga babu kasuwa. Allah dai ya sa ta wuru. Sai kun ƙaraso to." Suka yi sallama. Ya ƙaraso gurinsu bayan ya karɓi fiyo wata a wani shago ya fasa, ya zub da rabi, ya taho da rabin yana wanke hannunsa. "To Hajiya, ina muka nufa yanzu?" Ya tambaye su bayan ya kunna mashin ɗin. "Mai dama inda ka ɗauko mu kawai." Balaraba da abin duniya ya ishe ta ta faɗa. Sai ya cilla suka ɗau hanya yana jin yadda suke ta jimami. Daidai wani gidan mai ya tsaya ya sha. Sai da ya ɗan ɓata lokaci, sannan suka ci gaba. Ya gama shirya abin da zai je ya gaya musu, don haka ya gyaran murya. Na ce Hajiya ku yi haƙuri fa. Duk da ban gane kan maganar taku ba, amma idan kuna so akwai wani guri da wancan satin na kai wasu fasinja na. Can na jira su suka gama, kuma gaskiya daga yadda na ji sun fito, na san sun samu biyan buƙatar da ta kai su. Kun gama saƙon ɗaya daga cikinsu, ashe daga Kano ta zo, suka karɓi namba ta. Ɗazu na je na karɓo zan saka mata a tasha a kai mata. Ya faɗi yana buɗe ɗan gurin da suke zuba kuɗi, ya zaro baƙar leda. Ba su san menene a ciki ba. Ga dai shi da suna da lambar waya an rubuta ta wanda za a tura saƙon. Abinka da wanda ƙwaƙwalwarsa ta toshe, ai sai a hankali. Ba tare da tunanin komai ba suka ce ya kai su. A ransa ya ayyana madalla, ya cilla kan mashin suka ɗau hanya, don ya san zuwa yanzu an kimtsa komai. Duk da haka sai da ya sake tura masa text ya tabbatar masa da komai is ready su taho. Tafiyar 'yan mintuna kaɗan ta kai su layin gidan har ƙofar gidan, wanda yake ɗauke da shago sai kuma soro na shiga cikin gidan. Wasu 'yan samari biyu ya gani a gefe akan dakali, ya yi masa sallama tare da tambayar su ko malam yana nan? Ai kuwa ya fita, amma na san ba daɗewa zai yi ba, ƙilan ma yana hanya. Au, ka gan shi nan ma muna maganarsa. Ɗaya daga ciki ya ba da amsa. Sai ya nufi gurin Wizi abokin shi da ya sha wata uwar babbar riga har da rawanin iskanci. Wai shi a dole ga malam. Ya miƙa masa hannu suka kashe, amma sai ka zata musabiha suka yi. Cikin ɗaga murya yadda sa'adan za su jiyo su, Wizi ya ce, "Malam, kamar kai ne ka karɓi saƙon Hajiya Larai ɗazu ko? Lafiya dai ko mantuwa kai?" "Eh wallahi malam ni ne, ba mantuwa ne ba, wasu iyayen ɗakina ne na rako." A to bismillah, ku shigo, ka bar su a nan kuma? Kai Iliya, me yasa ba ku buɗe musu shago sun shiga ba? Ko ka kai su cikin gida gurin Maimuna kan na zo." Ya faɗa yana hararar samarin da suke zaune. Sai da Iliya ya da gaske gurin riƙe dariyarsa, kafin ya ce, "Malam ai ta fita gidan suna ita ma, kuma ka tafi da mukullin shagon ai." An yi haka, ya faɗi yana buɗe musu ƙofar. Suka shiga gaba ɗaya. Bayan sun zauna mai Napep ce bari ya je daga waje, idan sun gama, shi ma zai zo a bashi taimakon kasuwa. Malam ya ja faranti mai ɗauke da yashi, ga kuma carbi mai dubu, ya hau ja yana muimui da baki. Nan kuma yana ta faman zane-zane, sannan ya ɗago ya kalle su. "To Hajiya, da wa za mu fara?" Ya tambaya.
Hajiya Balaraba ce ta fara matsawa, ta ce, "Malam, ni matsalar kaina ce, a fara da ni." Sai ya dakatar da ita. "Ki bari mu duba abin da bamu fahimta ba, sai ki mana bayani da kuma matakin da kike so a ɗauka." Tiriyan tiriyan ya ringa jera mata zance kamar mai ganin fim. Kai har abin da basu faɗa mai Napep ɗin ya ji ba, sai da Wizi ya canka ya faɗa. Sai kuwa ta ce, "Kai malam, ai kuwa haka ne wallahi." Yana ta dariya a ƙasa ransa. To ai labarin duk ɗaya ne, don mawa da ta zo idan dai akan kishiya ne, bambancin ba su da yawa. Sai da ya gama rattafa mata zance, Adana gefe ta gama yin amana sun zo inda za a magance masu matsalar su. Har ta gama ayyano yadda za su juya Bashir kamar waina a tanda. Tsab Hajiya Balaraba ta gaya masa yadda take son a yi, nan kuwa ya yanka mata 50,000. Ba neman ragi ba komai ta cake masa. To ta ji sauƙi a kan ubannin kuɗin da take kashewa babu biyan buƙata. Ya jawo allansa da tawada ya hau rubutu abin da in zaka kashe shi bai san me yake zana ba. Ya miƙa mata da kwano da ruwa ya ce ta wanke, idan ta je gida ta guntsi rabi. Ta fesa a ƙofar ɗakin kishiyar ko inda ta san za ta taka. Rabin kuma ta kuskure baki ta zuba a miya, kowa na gidan ya ci. To daga nan babu mai jin maganar wani sai tata. Ya sake ɗauko wani ƙullin jan magani da kore ya bata, su kuma ya ce ta riƙa jiƙa kwana 7 tana sha. Sannan ya ƙara mata da wani kuma a jarkoki guda biyu, ya ce ta juya a bokiti ta ƙara musu ruwa ta riƙa sha, shi ma mijinta san yadda za ta yi sha, ko da ti ne ta dafa masa da shi. Sauran aikin kuma kar ta damu, zai yi daga nan. Shi dai idan buƙata ta biya kar a manta da shi. Ku ji ɗan banza fa. Koren magani na sabara ne da jan maganin da yake ba duk wadda ta zo, sai na cikin jarka, shi kuma maganin basir ne, ko banza ai ya taimaka maka ko? Adama ta matso aka buga mata nata duban, sai ya kalle ta. Wace mace ce haka? Ga ta nan dai fara kyakkyawa, kamar ma ba ta da lafiya, tana gadon asibiti. Ai tarab ta amshe. Asama'u ce, ita ce kishiyar ‘yar tawa. Ya gyara zama yana ayyano yadda zai tatsi matan nan. Ya ce kamar a kudu fa wannan take. Kai? Sai kuma ya shiru kafin ya ci gaba. Tabɗi, Hajiya akwai babban aiki a gaban ki fa. Don koma wace ce wannan, ta sha kan shi wannan mutumin sosai. Don kuwa arnan kan dutse ne suke mata aiki. An haɗa shi da gunguma-gunguman aljanu suna gadinsa. Gaskiya wannan aikin ya fi ƙarfi na. Ai Adda kamar za ta rushe da kuka, ta ce haba malam, babu abin da ya fi ƙarfinka ai. Ka duba dai ka taimaka min, ni dai a karkato mana da hankalinsa. Ai ko baya auren ‘yata, ni mai tsayawa ne na nemo masa taimako, tunda ɗana ne, dan ɗan ‘yar uwata ne. Ya ƙara gyara zama. Abin da ya kamar da wuya, don kin ga gaskiya, aikin nan sai dai kafiran aljanu. Akwai wahala sosai, amma idan za ki saki kuɗi a yi musu yanka, kin san su jini suke so. To wala Allah a dace. Malam, in dai za a samu biyan buƙata, ni ba ni da matsala, yanzu kamar me za a yanka? Gaskiya Hajiya aƙalla za a yanka musu raguna 20. Sai ta dafe ƙirji. Malam, ina zan samu kuɗin nan? Yanzu fa nake maka bayanin na biyan bashi ma nake nema. Ni a fara rufe min bakin matan nan ma tukunna, ta manta da zancen kuɗin. Wannan duk ba matsala ba ne, kuma za ki iya riƙa bayarwa ma a hankali. Sai a riƙa yin yankan da kaɗan-kaɗan. Amma akwai kalar dabbobin da ake so, da kuma abin da ake faɗa idan za a yi yankan. In kina da wanda zai miki, sai na gaya miki kawai ai. A'a malam, gara a yi mata komai a nan, Hajiya Balaraba ta faɗa. To ba matsala. Kamar nawa kenan malam? Ta tambaya. To akwai ƙauyen dai da nake siyo dabbobi, ana samun ƙosasshen rago dai daga 40,000. Kin ga aƙalla guda 10 400,000 kenan. Amma za ki iya riƙa siya da sannu-sannu. In ya so idan son samu ne dai, cikin wata 2 a kammala aikin. Nan dai Ada ta zazzage masa 80,000 ɗin kuɗin da ta harhaɗo za ta rage biyan bashi, ta ce idan an kwana 2 za su kawo abin da ya samu. Ita bai bata komai ba, sai wani abu kamar goro. Ya ce idan matar ta zo ta saka a bakinta, ta riƙa tauna tana mata magana, kamar remote haka za ta riƙa controlling ɗinta. Aikin Bashir kuma wannan zai dukufa ya ta yi, ita ma Amira jin tana da ciki. Ya nemo wani garin maganin zaƙi da na sanyi da aka aike shi ya kai wa yayashi da ke da ciki, ya bata, ya ce ta kai mata ta ta sha zuwa sanda Bashir ɗin zai zo, da ya kwanta da ita an ci rabin aiki. Kamar wanda ya musu kyauta haka suka riƙa zabga masa godiya. Ya ba su lambar waya suka fito. Mai Napep har ya gaji ya fara bacci. Fitowarsu ta sa ya farka. Gaskiya kun daɗe Hajiya. Yau balance kawai za ku bani in maida mashin ɗin nan nima na huta don na gama gajiya. Ya kunna suna shirin tafiya.
Har sun ja, Iliya ya tsaida su akan malam ya ce ya manta da taimakon kasuwar. Sai kuma ya koma ya basa a cikin mashin ɗin ya shiga. Bai zauna ba, 40-60 suka raba kuɗin. Abin da suka samu Wuzi ya ɗauki 50%, ragowar kuma 10 ya ba su Iliya da sauran masu yi musu kwaba a harka. Cas ya cake masa kuɗinsa, tare da bashi wata ƙatuwar takarda da aka naɗe kamar laya, ya ce za su yi waya idan ya fito. Ransa fes suka kama hanya bayan ya sakale takarda a gaban mashin ɗin, wai ta kiran customers ce. Ikon Allah kuwa duk inda suka gifta sai an tsaida shi, amma sai ya ce drop ne. Har ya ajiye Hajiya Balaraba ya wuce da Addafatu. Dan ta ce gara ta je ta kai mata ta fara sha tun yau Alhamis, a ƙa'ida gobe Juma'a zai zo. To sai mu ce Allah kau da tsautsayi da asara.
Amin fa, dan dama shi garin banza a farau-farau ɗin banza yake ƙarewa. Hattara mata, wannan ya ishe ku izna. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.